الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يعلم ما كان وما لم يكن إذا كان يعلم كيف يكون. سبحان الله الذي أسرى بعبده ليلا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى أهله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية أهل الجنة، تحية من عند الله مباركة طيبة، التي أولها السلام ووسطها الرحمة وآخرها البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara jaddada godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana wannan safiya ta Attanin, hijiran ma'aiki fiyayyen halitta daga garin Makka zuwa garin Madina yau na da shekara 1445 da wata 9 da kwana 22. Miladi Annabi Isa alaihi salam in lissahin ya tabbata yau na da shekara 2000 da shekara 24 da wata 3 da kwana 31 da watan 4 ko da kwana 1. Yau mun shiga sabon wata domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda babban shehin malaminmu Malam Bukhari Ibrahim Bazza yake gabatarwa. Ina kyautata zaton wannan shine zama na 22. Malam uzuri ya kama shi sai ya turo ƙaramin ɗalibi. Don haka yau sai mu buɗe kunnuwanmu sosai domin tantance abin da za a ji daga bakin ƙaramin ɗalibi. Malam bai samu zuwa ba, ɗalibi ya zo, don haka sai a yi haƙuri da ɗan kaɗan ɗin da za a samu. Insha Allahu ta'ala ba za mu samu ci gaba daga inda malam ya tsaya ba, domin kamar yadda nake gaya muku, ni dai ƙaramin ɗalibi ne. In banda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa balligu anni walau aya, ku isar da saƙona koda da aya ɗaya ne. Da ba don da wannan umarni ba, ni ban yi matsayin da zan zuwa nan in zauna ko in ce wai Allah ya ce manzon Allah ya ce ba, saboda ɗan abin da ni sani bai taka kara ya karya ba. Amma dai ƙoƙari da kuma kwaɗayin lada wurin Ubangiji na daga cikin abin da ya samu ke yin wannan kauɗi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa akan faɗin daidai da kuma aiki da daidai. A wannan lokaci da aka bani, kasancewa ba za mu ci gaba daga inda malam ya tsaya ba, amma bari mu ɗauki aya ɗaya a cikin Alƙur'ani mu ga abin da Allah zai ba mu dama, lokaci ya ba mu dama mu karanta, mu yi tarjama, mu fassara abin da ke cikin wannan ayat. Allahumma in malam ya zo sai ya yi muna haɗaɗɗen bayani a kan shi. Kuma na zo na riski iyaye mata, yanne da ƙanne da ɗiyama suna ta ɗiba albarkar karatu daga Malam Bukhari. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Alaramma shi ma Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Su sauran iyaye da suke ta ƙoƙarin zuwa, suke ta ƙoƙarin saurare, wallahi iyaye mata suna da wannan ƙoƙari sosai na zuwa ƙoƙarin sauraren karatu a kowane lokaci. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da wannan karatun da muke ta yi. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Alaramma, ka shiga cikin Suratul Nur. Akwai wani umarni da Allah Subhanahu wata'ala ya ba matan duniya gabaki ɗaya, tun daga iyaye har 'ya'ya har ƙanne har duk wata mace wadda take mumina musulma, wadda wannan zaman namu zan yi mishi take da in na yi kwalliyar sallah wa ya halatta ga kwalliyar. Domin Allah Subhanahu wata'ala Bai bar komi ba sai da ya ambata shi a cikin Alƙur'ani. Bari mu ji shin yadda muke yi, waɗanda muke bari suna ganin kwalliya da adon da muke yi, shin ya halatta ko bai halatta ba? Menene mahangar shari'a a cikin shi? Allah subhanahu wataala yana cewa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بخمرهن ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Arjulihinna. Wa tubu ilallahi jami'an. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin wannan aya, wa qul lil mu'minati, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ma mata muminai. Cikin wannan muminai da aka ce uwa za ta shiga, ɗiya za ta shiga, ƙauna za ta shiga, mata za ta shiga, duk wata mace wadda ta yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya kaɗaita da bauta, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne, ta shigo cikin wannan kira da Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gare su. Allah subhanahu wataala yake ce mishi wa qul lil mu'minati, ka ce ma mata mu'minnai. Ai Allah yana umurni ne ga mata mu'minnai, yaghdudna min absarihinna, su runtse daga idanunsu, ai kada su kalli wasu maza waɗanda bai halatta su kalla ba, waɗanda ba muharramansu ba. Ashe ba namiji ne kawai yake haramun ya kalli mace ba wadda ba muharramar shi ba, ita ma mace haramun ne ta kalli namijin da ba muharraminta ba. Anan Allah da yake cewa ya gabudna min absarihinna, min ɗinnan tafhidiyya ce, ba wai su runtse idanunsu su bar ganin komai ba, a'a, su runtse idanunsu daga kallon sashen abin da Allah ya haramta musu su kalla. Wa yahfazna furujahunna, haka zalika su kiyaye farjinsu, su tsalkake kawunansu, su san mutuncin kansu, su san kimar da Allah subhanahu wata'ala ya kimanta su da shi, cewa kada su yadda su fada a cikin zinace-zinace. Zina kaskanci ce, walakanci ne, tozarta ni'imar da Allah subhanahu wata'ala da karramawa da kambamawa da Allah ya miki ne a matsayinki na ƴa mace, ki ba da jikinki ga namiji. Shi yasa a ayatu bai'atun nisa, lokacin da mata suka zo za su yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su karɓi musulunci, Allah subhanahu wata'ala yana cewa idza ja'aka almu'minat.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wataala yake cewa ya kai annabin Allah, idan mata mumine suka zo za su karɓi addinin musulunci, za su yi ma mubaya'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a da mata, amma ba yadda ya yi mubaya'a da maza ba. Manzon Allah in zai yi mubaya'a da maza zai shimfiɗa hannun shi ne ya ce kai min mubaya'a, sai kai ma ka aza hannunka. Amma su matan da suka zo za su yi mubaya'a da manzon Allah ba a yi shi hannu da hannu ba. Ma safaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan qab. Manzon Allah bai taɓa shawa hannu da mace ba. Da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu koyi min mubaya'a cewa ba za ku yi shirka da Allah ba. Suka ce mun yi ma mubaya'a, daga yanzu da muka karɓi addinin musulunci ba za mu haɗa Allah da kowa ba a wurin bauta har mu koma ga Allah. Manzo Allah ce koyi min mubaya'a cewa ba za ku yi sata ba. Suka ce ya Rasulullah, mun yi ma mubaya'a ba za mu yi sata ba har mu koma ga Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ce koyi min mubaya'a ba za ku yi zina ba. Suka yi shiru. Manzo Allah ce koyi min mubaya'a ba za ku yi zina ba. Suka yi shiru. Manzo Allah ya maimaita na uku. Sai Hindu bintu Utuba ranar nan ta musulunta a wannan wurin take cewa ya Rasulullah, aw tazni hurra, shin ya tana zina ba baiwa ba? Balarabiya ya ba baiwa ba, in kana kashe ta ba ta zina, ko ba musulma ba. Don sun san kimar jikin da Allah ya yi musu, sun san mutuncinsu da Allah ya mutunta su. Ita abin mamaki ya zama mata, ni ya kawo magana kada su yi zina, bayan ta mamakin take ya za a yi ya ba baiwa ba ta yi zina. Kada ku manta Hindu bintu Utba wannan wurin ta musulunta, amma take mamakin wai ya za a yi ta yi zina. A ɗauko Hindu bintu Utba a to da ita Najeriya, a kawo ta wannan zamani, a zo da ita Sokoto birnin Shehu, cibiyar daular Usmaniya, ta ga yadda ya da kanta take neman a yi zina da ita. Subhanallah. Mun mance mutunci da kima da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wa yahfazna furujahunna, Sa'id bin Jubair yake cewa anil fawahish, su kiyaye farjin su daga alfasha. Qatada bin Sufyan yake cewa su kare farjin su daga abin da Allah bai halatta musu ba. Ba zina kawai ba, mace ta kare kanta daga saduwa da kanta da kanta. Ba dole haɗuwa da namiji a yi zina ne kawai abin da ake nuni da ta kiyaye farjinta ba, a'a, ita kanta ta gamsar da kanta da kanta, shi ma wannan haramun ne. Malamai sun yi fassara da yawa game da wa yahfazna furujahunna, wanda daga zina ma yana daga ciki, cewa ta kame jikinta, ta kame farjinta daga zina. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada mace ta bayyana adonta sai abin da ya bayyana daga cikin wannan adon nata. Ashe addinin musulunci ya ba mace dama ta yi kwalliya. Ashe addinin musulunci ya san mace da ƙawa da ado, an yadda ta yi adon, amma kuma addinin musulunci ya yi istisna'i, ya sanya togaciya, akwai waɗanda ya halatta su ga wannan kwalliya, akwai wanda ba su halatta ba. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa kada ta yadda ta bayyana kwalliyar, kenan an yadda ta yi kwalliya. Kada ta yadda hanin akan nuna kwalliya yake ba kan yin kwalliya ba. Kada ta bayyana kwalliyar sai abin da ya bayyana daga cikin wannan kwalliya. Menene ya bayyana daga ciki? Sashen malamai wanda shine qaulur rajih, malamai suka ce shine fuskarta da tafin hannuwanta. Ta yi kwalliya, ta ruhe jikinta, ta lulluɓe wannan kwalliyar, amma kuma ba ta ruhe fuskarta ba da tayin hannuwanta. Wannan illa ma zahara min hane babu laihi, in ji malamai. Wasu sashen malamai suka ce Abinda ake nufi da illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga cikin kwalliyar, shine watakil bayan ta yi kwalliyar ta rufe jikinta, sai iska ya buso, sai ya kuranye hijabin da tassa, sai an ga atanwarta, kuma atanwar ita kanta kwalliya ce. So wannan ba laihinta ba ne. Wannan shi ake ce ma illa ma zahara minha a fahimta ta wasu malamai. Almuhim shine bai halatta mace in ta yi kwalliya ta bayyana kwalliyarta ba, wanda za mu ji inda suwaye ya halatta ta bayyana ma wannan kwalliyar. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Allah subhanahu wata'ala ce to in ta yi kwalliyar da an ga ce kada ta bayyana kwalliyar sai abin da ya bayyana daga cikin kwalliyar. Sai Allah ce ya za a yi ta kwalliyar? Allah subhanahu wata'ala ce to ta samu khimar. Khumur jam'u khimar. Abin da yasa ake ce ma dan kwali khimarun saboda yana lulluɓe mata kanta. Ai giya ita ma khamru take ko a larabce? Khamru giya, ana ce ma giya khamru saboda tana lulluɓe ma mutum hankali iya shata. Shi kuma khimar dan kwali ana ce mishi khimar saboda yana lulluɓe ma mace kwalliyarta, ya lulluɓe mata jikinta. Allah yake cewa wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su sanya hijabi, su sanya mayahi, su saba shi akan kafaɗunsu, su ruhe wannan kwalliyar da Allah ya halatta musu su yi. Wannan umarni na ruhe jiki ya samo asali ne daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce doka daga gida take warawa ko? Shi yasa Allah subhanahu wataala da zai cewa a sa hijabi sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabin Allah, qul li azwajika, ka fara faɗa ma matanka waɗanda kake aure da su. Dokar daga gida ta fara. Wa banatika, sannan ka faɗa ma 'ya'yanka, suna na Fatima, suna na Ruqayya, su Ummul Kulthum, su Zainab. Allah subhanahu wataala ce a faɗa ma mata, a faɗa ma 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da duk mata muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su lulluɓe jikinsu da jilbab ɗinsu. Idan Bahaushe ya ce a lulluɓe, ba yana nuhin a ruhe wani sashi a ba wani sashi ba. Lulluɓi yana nuhin a ruhe ko ina da ko ina. Shi yasa mayayin da ake amfani da shi a yi ruwa da daddare yanzu a kwana ake ce mai abin lulluɓi, da yana maganin sanyi. Ana maganin sanyi a ruhe wani wuri ba ruhe wani wuri ba. Shi yasa ake ce mishi lulluɓi, abin lulluɓi. To su lulluɓe jikinsu. In aka ce lulluɓe jiki, tsakani da Allah jama'a, gyale yana sawa, yana lulluɓe jiki gaba ɗai. To hijabi ake nufi. Shi yasa wani malami sai ya faɗi sharaɗin hijabi musulunci, dan hijabin shi ma kala kala na. Akwai hijabin da ba shi bai cika sharaɗin musulunci ba. An sa hijabi mai roba wanda ke kama jiki yana bayyana siffar jiki, wannan ba a lulluɓe jiki ba, ba kulle jiki ba. An sa hijabi wanda shi kai ne kwalliya ne. Menene makasudin sa hijabi? Ba da aro kwalliya ba. Sai an ka sa hijabin da shi kai ne kwalliya ne, an cimma makasudi? Ba a cimma ba. Akwai hijabi wanda aka ce maɓare gyaɗa, akwai gawa tsaye, akwai bilis kolmi, ga sunan dai kala kala, iri iri na zamani, na zamanin tawa, dan dai ka abi doka Allah. Wasu su sun bi doka Allah, wasu su sun cika sharaɗin musulunci, wasu su ba su cika sharaɗin musulunci ba. To an yi hijabi an samu stone stone, yana zuwa rana na balla shi, shaƙi na zuwa ga maza, ina amfanin sa shi? Wani malami ya yi waƙa ta sharaɗin hijabi musulunci, wanda in ki ɗauko abin da zaki rufe kwalle ki, ki duba ki gani ya cika waɗannan sharuɗan da wannan malami ya ce. In ya cika, shine wa kibbi wannan umarnin da Allah subhanahu wataala ya faro daga gidan ma'aiki, gidan fiyayyen halitta, gidan shugabanmu, gidan mai cetonmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malami yake cewa ga sharaɗi na hijab musulunci: ya suturta jiki duk a yalwace, ya yi kauri cif cif a mutunce, ya ja ƙasa ta wuce a tsaftace, babu ƙawa kuma babu turare, Ba shuhura ga hijabin mace, ba su kama da tufafi na maza ko mata arna a ƙazance. Mai tsoron Allah ta kiyaye, ta samu sakamako keɓance, bayan lada kuma ga ƙima da lafiya a jiki likitance. Wadda ta ce ita ba ta hijabi, ta yafa gyale duk a ƙazance, tana tallar kanta a hanya ƙyalau-ƙyalau a gari lalace. Ta bar Allah, ta bar manzo da sahabbai mata a taƙaice. Mu ji tsoron Allah mu kiyaye, mu sa hijab amma musulunci. Irin wannan waƙoƙi na ilimi su ne waƙoƙin da ya kamata mu tsaya mu saurara, ba waƙa a dogon jakuwa mai su bireka ba, wadda babu abin da a cikin ta yan ba soki burutsu ba. Wannan waƙar da wannan malamin ya shirya ta ne tana biye da hadisai da ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ga sharaɗi na hijab musulunci. Yace sharaɗi na farko, ya suturta jiki duk a yalwace, ya zamana bashi da roba, ya zamana mai lilwa ne yana ja ga ƙasa. Wata rana Nana Fatima ta zo gidan Nana Aisha, Nana Aisha ta Asma'u ta zo gidan Nana Aisha, kanwata kenan. Tana saye da wasu tuwahi da wani mayahi wanda ba mai kauri ba ne, shara-shara. Sai ta tisge shi daga jikinta, ta yaga shi, ta ce ba irin wannan mayahin ake nuhin asa ba. Ya zamana yana da kauri, yana da hwaɗi, yana da tsawo. Kada ya kasance roba ne ko ɗagagge ne ko kuma gashi nan dai ƙuntace. Ya zamana yana ruhe wannan kwalliya, shine makasudin sashi. Ya zamana yana ainihin cika wannan makasudin umarnin sanya a sashi. Ya yi kauri cif cif a mutunce. Domin idan baki kulle jikinki ba, baki mutuntar da jikinki kamar yadda Allah ya mutunta ki ba. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana da ban tsoro sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sinfanun min ahlin nar wa lam arahuma qattun. Manzon Allah ya ce wasu yankin mutane guda biyu ƴan wuta ne, ni ban gane su da idanuna ba. Ba su bayyana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Lokacin nan babu su, za su dai zo za mu gane su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu daga cikin waɗannan mutane guda biyu yake cewa akwai nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Lokacin manzon Allah babu su. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin saukar a wannan ayar ta cewa a sanya hijabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, kayan Allah ya saukar da wannan ayar, mata wannan zamanin yawon suke babu hijabi. Amma rana ɗaya tak ayar tana sauka, daga sadda ayar ta sauka mazajin su na koma gida sun ka faɗa musu, nan take sun kai aiki da abin da Allah ya sauka suwa. Na Aisha Allah ya ƙara mata yadda tana jinjina matan garin Makka al-muhajirin, take cewa kai madalla da mutanen garin Makka, mutanen garin Makka, matan garin Makka mumine ne. Take cewa sadda aya Allah ta sauka ta sanya hijabi, zaka samu mace nan da an ka faɗa mata Allah ya ce, za ta tisge ragga, ta cage ragga, ta lulluɓe jikinta tunda Allah ya ce a lulluɓe jiki. Amma mu ga mu tun kafin a mu wannan aya ta sauka, amma har yanzu mun kasa aiki da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata nisa'un kasiyatun, tsirara suke, suna sayar tuwahi, kasiyatun ariyatun, sun sa tuwahi amma tsirara suke. Ya za a yi a ce sun sa tuwahi kuma tsirara suke? Shine Imamun Nawawi yake cewa sun sa tuwahi dayyik, tuwahi kuntatattu, matsatsu, sun ɗame musu jiki, ana ganin shaf ɗin jikinsu. Wata ta sa tuwahi shara-shara, ana ganin abin da ke cikin jikinta. In kana so ga wannan, ka tai wurin bukukuwan zamani. Ango da al'aura ta bakin cibiya na zuwa gwiwa, sai ya sa riga, ya sa wando, ya sa janwa, ya sa babban riga, wani ma alkyabba sai ya sa kuma ya rawani. Shi da al'aura ta bakin cibiya na zuwa gwiwa, amma kakka so ganin wadda gaba ɗaya jikinta al'aura ne, ita kuma yadda take saye da tuwayi. Irin yadda muke ganin 'ya'yanmu da ƙanninmu, wasu matan aure ma suna shiga ta nuna tsiraici, shiga ta jahilai. Wannan shiga ce ta jahilan farko, ta nuna ƙawa da tsiraici. Sun sa tuwahi amma tsirara suke. Kakka so ga yadda ake irin wa'annan tuwahin, irin wannan straight gown, in ta sa ta ko ta ya bata yi, sai an cage mata baya, ana ganin har ta tattara ta. In za a ɗinkin, Sai shi tela ya auna ta da kai ne, dan ba a bara kaya a ce a tai a sa kallan kaka samun wadda ke kai kayan ta auna. Sai telan ya auna dan ba a son tuwahin su ya ruwa ruwa. Yana sa hannuwa ne cikin azumi yana laguda jikinta da sunan awonta da azumi ga baki. Da wannan nake kiran teloli, wallahi su ji tsoron Allah. Shi tela gaba ɗaya sai bala'in duniya shi kare ga kai ne. Shi na awon mata da azumi ne ga baki, shi na alƙawali da azumi ne ga baki ya saba, shi na yin labari shi ƙarya, shi na aka amince ma ya yaudara duk cikin watan Ramadana. Alamomin minayaci sun tattara sun hau saman kai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun, idza haddasa kazaba. Wa kaka ne ba tela ba. Idza tumina khana, in an ka amince mai shi yaudara, a ba shi yadi shi killa shi dunka ma wani, ko shi dunka ma kai ne, ko shi dunka ma kane ne. Wa idza wa'ada akhlafa, ya ce ma ka dawo ranar 11 ga wata, in ka to 11 ga wata ya ce ma mai aiki ya samu karaya, mai aiki ya rasu, yanzu kayan ba matsala ba gehe na take ba, ka dawo 15 ga wata. In ka dawo 15 ga wata ya ce ma kar ka samu matsala, 18 ga wata ka dawo, kana hita sai a bushe da dariya. Yana ganin kamar yana wawantar da al'umma, bai san kai ne yake wawantar suwa ba a cikin watan Ramadana, watan albarka. Nake cewa shi tela wala yana bani tausayi, ban ce duka ba, mahi yawa, mahi yawa, ka kowane tela ya ce da shi nake, mahi yawa daga cikin teloli ba su samun riba da romon da ke cikin watan Ramadana. Shi dai ba tarawihi ba, shi dai ba tuhajjid ba, shi ba yawan karatun alkur'ani ba, kuma shi da bin dare shina ta ɗinki ɗinkin ƙarshe, kuma shi alƙawali shi saba. Allah ya sauko sama ta ɗai yana tambayar wa ke neman arziki in bashi, shi yana can saman tela yana wahal da kai ne. Tela za ta baka arziki? Wallahi ba za ta baka arziki ba. Wallahi akwai telolin da ni sani waɗanda ba su cikin wannan ƙyace. Zai anshi kaya, kayan da ba za su sa shi alƙawali shi saba ba. Zai anshi kaya ya kiyaye amana. Zai anshi kaya ba zai yi ƙarya ba. Zai ci ribar watan Ramadana kuma ya yi aiki ne, ya ci halali ne, ya yi tarawihi ne, ya kuma taya ɗinki ne, ya yi karatun alƙur'ani ne, ya taya ɗinki ne. Na san shagon telan da ba abin da aka in ba muraja'a ba, ana ɗinki karatun ƙur'ani ka tashi da daddare ya yi aiki kayan awa da tuhajjud, ya koma ya taya ya sallah, ya roki Allah arziki, sai kaga ya samu arziki. Amma shi wannan ya ƙi neman arziki wurin Allah, ya yi ta takin tela, ya yi alƙawali ya saba, an amince mai ya yi yaudara, ya huɗu labari ya yi ƙarya, duk ya taɓa hushin Ubangiji. Kuma ya dawo Allah na neman wake neman arziki ba shi yana ɗinki, ta ina ya samu arziki? In dai tela zai na ma idanu ne kwana don ya nemi halali ne, to kai ban ga abin da ya sa ma ka ƙi tashi ka nemi arziki wurin Ubangiji ba ko gafara. Allah ya shiri teloli, wallahi su ji tsoron Allah. Ya ku teloli, ku ji tsoron Allah. Allah yana ji kuma yana gani. Telolin sai suka haɗa ayoyin minahici guda uku. Manzo Allah ce duk wanda ya haɗa wa'anga guda, duk wanda ya haɗa guda yana da wani yanki na alamar minahici. Duk wanda ya haɗa wa'anga alamomi guda uku to tataccen minahikin Allah na. Wallahi duk telan da ya cika wa'anga ayoyi guda uku, duk inda za ana ni ina kallo ne in waɗa mai cewa shi tataccen minahikin Allah na. Ba teloli ɗaya ba, kowa shi gyara tsakanin ne da Ubangiji. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sun sa tuwahi, suna tare da tuwahi amma tsirara suke, sun mace jiki. Wata ana ganin al'aurata, wata ana ganin hacciyarta, wata ana iya waɗin kalar sutura da ta sa ciki. Allah ce ma ila, manzo Allah sallallahu ce ma ilatun mumilatun, mabannata ne masu koyar da banna. In ta sa wa'annan kaya ta mace jiki sai ta yamma da fasiki da sha'awa, ko bai zina da ita ba sai ta yi zina da wata saboda ta yamma da sha'awa. Suna koyar da banna. In kissa ki nuna style wata ta yi iri ne, in ma wata sa hijabi sai ki aza mata rigima. Ke wance wallahi baki waye ba, ke ta ke samu hijabi ke ruhe jiki kina ta shan zahin banza, baki waye ba. Na yi sun da atanwata da takalmina da jikkata da ɗaurin ɗankwalina da gyale na duk su yi kama da juna, a samu to match asin da asin. Ranar gobe kiyama sai ki samu bayan da zaki wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma min ahadin illa sayukallimu rabbahu wa laysa bainahu wa bainahu tarjuman.
Fayanzur ila aymana minhu fala yanzur illa ma taqaddam, wa yanzur ila ashmala minhu wala yanzur illa ma taqaddam, wa yanzur ila amamahu wala yanzur illa an-nar fadam. Manzo Allah ya ce ranar alkiyama sai kowa ya magana da Allah wallahi keke da keke. Walaysa bainahu wa bainahu tarjuman. Ba ka waɗa ma wani, wani ya waɗa ma Allah, ba Allah bai waɗa ma wani, wani ya waɗa ma. Kai za ka wa Allah bayani, ka waɗa ma Allah, Allah ya waɗi ma. Wallahi ko nan duniya ne tsare mai sa gyale, wallahi ba ta iya min bayanin dalilin sa shi, bale an zo gobe kiyama Allah ya tambaye ta. Dan ɗayan biyu ne, zai yi magana da ke keke da keke. Allah ya waɗi cikin suratul Nur, an karanta miki, an fassara miki. Yau dan tana bikin sallah, an gama Ramadana, ki sa wa'in ga tuwahi, ki ɗame jiki, ki bayyana kwalliya, ki sa gyale, dan mi ki sa shi? Shin aya gada ni waɗi ƙarya ta aka yi ma Allah, Allah bai waɗe ta ba? Sai ta ce a'a. Ok, ke da Allah ya waɗi abin ya haɗari ma. An karanta miki ke jiya kuma ke da Allah ya waɗi. To kenan ke sha billahi lazi ba ki yin abin da Allah ya ce, sai dai duk abin da Allah zai yi ko? Wallahi ba ta iya ban ansa. To ku yi tsammanin ni dan adam nake, halitta Allah nake. Ya zaki wa Allah bayani ranar gobe kiyama? Ta yaya zaki mai bayani? Ga ki gashi babu wani tahinta, ke zaki mai bayani, Allah ya miki bayani. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka gama ci ta irin wannan shiga, fal anuhunna fa innahunna mal'unat. A ruwa Ibn Hibban wadda Imam Albani ya ruwaito ya inganta ta, cewa in ka gama ci ta irin wannan shiga ka la'ance ta, domin ita la'antatta Allah ce. Abinda Allah huwa al-ibad anir rahma, nisanta daga rahama ubangiji. Sadda ki ɗauko gyalin nan ki kakkaɓe, baki ji tsoron Allah yana kallon ki ba, baki ga kiman mala'ikun da suke tare da ke dama da hagu ba, ki buga musu, ki buga abinki, to ki sani ke zama ke nisanta daga rahama ubangiji. Rahama Allah ta yanan keke binan. Wannan shigat wato wani unwan ne, wani symbol na wata alama ce wadda take yin shela in kin hito waje. Ina la'antattun Allah, ga la'antattun Allah ta hito. Ina ɗaya babban albarka, ga ɗaya babban albarka ta hito. Ina masu neman arha, ga wadda bata san mutuncin jikinta ba, abinda Allah ya ce a ɓoye ta bayyana shi ga hili. Inda malamai suka yi saɓani shine kowane malami ya da ke la'antattar Allah ce a ɗebe miki albarka. Inda malamai suka yi saɓani shine ya za a yi la'antat, za a iya ganin ki ke wuce a ambaci sunan ki wance ɗaya babban albarka, Allah kwashe miki albarka. Malamai suka ce a wannan ta'ayyin ne, bai la'ana, bai halatta ba. Sabin da nake so mu gane shine wallahi duk romon duniya, duk zaman rayuwar duniya, wallahi bai kai duk wani daɗi da zaki ji ga sagele da shan shaƙar iskan duniya da za a cewa ke burge, wallahi bai kai matakin da zaki iya jure azaba Allah saboda shi ba. Sadda ki ɗauko wannan shiga ki yi, baki lulluɓe jiki ba za ki hita, sai ki auna shin da in yi wa ga shiga a ce na burge, ranar alƙiyama in sha kashi, da in sa hijabi a ce na yi ƙauyanci, ranar alƙiyama in shiga cikin rahama ubangiji, wani ne zaɓa. Rayuwar duniya ya taƙaitatta ce. Wallahi babu hasara irin ka zo wuta, ka zo ranar alƙiyama ka shiga wutar jahannama saboda kwalliyar banza. Ya ku bayan Allah, inda haɗarin yake a wannan yanayi da muka samu kanmu na zamani shine yanzu ba yin kwalliya a hito a bayyana ma duniya ba, ɗaukan hoto da ake yi. Wallahi wata in za ka kashe ta ba ta hitowa da gyale gida, amma sai ta yi hoto babu hijabi, babu gyalen, babu ɗan kwali cikin gida, sai a sa shi ga yanar gizo. Wadda ta hito waje da gyale, wallahi ta yi kiran gwame bisa ke da ki hoto babu gyalen cikin gida. Dan in ta hito waje za a lisa mutum na ga kwalliyarta, la'antar ta ga Allah gwargwadon hito ta hatta kai inda za ta na hatta dawo gida, gwargwadon a ganin kwalliyarta. To ke kuma da ki yi hoto an ka sa ga yanar gizo, har bayan rayuwarki kina can kwanci cikin kabari ana ganin wannan hoton, zunubi yana karuwa. Kina kwanci kina kwana ana ganin hoton nan, zunubin nan yana karuwa. Kina buɗe da karatun da Qur'ani kina karanta shi, lada na shiga, zunubi na shiga, ana ci ana kallon hotonki. Ke mutu kina kwanci cikin kabari, ba lada ke zuwa cikin kabarin ki ba, zunubi ke zuwa duk sanda aka kalli wannan hoton. A cikin wannan ayat Allah subhanahu wataala ya ambata mana mutum 12 kacal, mutum 12 kacal Su ɗaya ya halatta su ga kwalle ki in ki ta ba tare da ke sa hijabi ba. Mutum 12 kacal. To da ki kwalliya kissa ga yanar gizo, an ga sa ga social media, sai mutum 1,500 sun kalla. Ya zaki wa Allah bayani shi da ya ce mutum 12 kacal? Hoton mace wallahi ya yi samun makallata da masu yabo ne da masu magana kai ne da wa'azin kowane malami na duniya ga. Sai malami shi wa'azi awa guda karatu tsintsa, amma cikin awa 70 sai ka samu mutumin da ya kalla, malamin da ya shahara duniya ba ya yi shahara, sai ka samu mutum 2,000 suka kalla. Amma sai mace tana sa hoto cikin minti guda sai ga mutum 2,500 sun kalla. Wani sai shi aje cikin waya ta yanzu yana gwadon aiwa ga budurwa ta na gama da ita, kuma wallahi ƙarya ya kai mija miki rashin bin doka Allah. Aure da yawa ya mutu saboda haka. Wani ya je yana nuna mata wani mata aboki ne tana cewa ai na gama da ita ko shekanje tana ɗaki na, kuma wallahi samun hoto ya can sama yana gizo. Wanda zai ce zan yi hoto amma ba zan bari a gane shi ba, wallahi babu wanda zai iya kiyaye abin da an ka ɗauka da waya. Ke ɗauka ke bari cikin wayarki, ke ɗauka ke blocking maza kar su ga abin da ke posting, mata sun gani. Mace da ta gani ta ɗauka ta saganata, shin wanta ko ƙaninta da ya gani ita shi muharramin ki na ko yana cikin wanda ya halatta ya kwalle ki. So maganin ka aika a wara da sadda an kai hoton nan baki san iya inda zai kaiwa ba wallahi. Sai ki zo kina karatun Alƙur'ani kuma ana sa miki zunubi. Allah ya kare mu. Babu ƙawa kuma babu turare. Mace ba a son in ta yi sutura ta sa hijabi, hijabi ya kasance ƙawa, kuma ba a samu hijabin nan turare, domin haramun ne mace ta sa turare ta hita waje wani miji wanda ba muharramin ta ba ya ji ƙanshin wannan turaren. Ba shi wura ga hijabin mace, ba su hijabin ya kasance irin hijaban ga da muka yanzu masu style. Sai a yi hijabi gawa tsaye, sai a yi hijabi ɓare gyaɗa, sai a yi hijabi please call me, wai hijabi na dogo riga ta sai ki sa hannu wai hijabi kawai. A ki dai hito da dogo riga ki kawai. Babu kama da tuwahi na maza ko mata arna a ƙazance. Mai tsoron Allah ta kiyaye ta samu sakamako keɓance in ta bi doka Allah kenan. Bayan lada kuma ga kima da lahiya a jiki likitance. Wadda ta ce ita ba ta hijabi to za ta yafa gyale duk a ƙazance, tana tallar kanta a hanya ƙyalau-ƙyalau a gari lalace. Ta ba Allah ta ban manzo da sahabbai mata a taƙaice. Mu ji tsoron Allah mu kiyaye mu sa hijabi amma musulunci. Ina so mu kai ƙarshen wannan aya saboda lokaci yana tahiya. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wala yubdina zinatahunna, in sun kasa wannan hijabi sun karhe jikinsu, wanda ya cika wanga sharuɗa da muka karanta. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana kwalliyarsu sai illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Na ɗaya daga cikin mutum 12 kenan. Da haka dan ke kwalliya, habibi ya gani, dalin ya gani, suwiti ya gani, ya ce kwalliya ta yi kyawu, to babu laihi, za ki ma samu lada wurin Ubangiji. In ke ga dama kake kalli dan kake kallin madibi, da yadda an ka ci kwalliya sai a isko shi sai a jujjuya, a juya na a juya na, ce ya kace ce kwalliya ta yi kyawu, to kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma da yawa daga cikin mata ba sannan ake kwalliya ba, da ya ga ta watsa ruwa to lalle akwai buki. Amma yinin gida kan ƙazance daure da gaba cikin wari da ƙazanta haka ake zaune tare da shi. Shi da ya ga ya kwalliya ya san akwai hita. To ba haka nan ne ba. Ya za ki kulle kwalliyarki inda ya halatta ki buɗe ta inda za ki samun lada, ki buɗe ta kuma inda za ki samun zunubi? Mu haka mu tunani. Na biyu, au aba'ihinna, ko mahaifansu, dan mahaifinki ya ga kwalliyarki babu laihi. Au aba'ihin, au aba'i bu'ulatihinna, ko mahaifin mijinki na uku kenan, dan ya ga kwalliyarki babu laihi. In dai ba kare ba ne ba za ki taɓa sha'awa ba. Au abna'ihinna, ko ƴaƴanku, ɗan ɗanki namiji babba na ko ƙarami, dan ya kwalle ki ba laihi ba ne. Na huɗu kenan ko? Au abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajenki, ɗan abukiyar zamanki, ɗan kishiyarki da kun ga ganewa ko? To ko ya kwalle ki babu laihi ne ɗan mijinki na. Au ikhwanihinna, ko ƴan uwanki maza, yayanki ne ko ƙaninki ne, li'abbinki ne ko li'umminki ne ko shaƙiƙinki ne, dan ya ga kwalle ki wannan ba laihi ba ne. Aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki, ɗan ɗan wanki ko ɗan ɗan ƙaninki, ɗan ɗan uwan Ki ne ko dan uwan li'abbin ki ne ko dan uwan li'ummin ki ne, shi da ya halatta ya kalla, shi ma dan dan shi ya halatta ya ga kwalle ki, babu lihi. Aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki mata, dan dan ƙaunarki ko dan dan yayarki, in dai dan dan yayarki na ko ƙaunarki, shaƙiƙiyarki ce ko li abbiyarki ce ko li ummiyarki ce, da ya kwalle ki ko namiji na, babu laihi. Aw nisa'ihinna, ko ƴan uwanku mata. Malamai suka ce abin da yasa Allah ce nisa'ihinna shine mata musulmai, ba mata ka yare ba. Dan nisa'ihinna ai ibafa na wannan matan zuwa gare ku. Ƴan uwa mata su ne ƴan uwa mata musulmai, ba ƴan uwa mata ka yare ba. Da haka ƴan uwa mata musulmai su ya halatta su kwalle yake. Dama babbar damuwar mace za tana buki ko yanka kwalliyar sallah, an kashe kuɗi an sai cigambi, an yi mata ɗinki mai fatan fatan da peplum, an sa stones, an kashe kuɗi, an yi doguwar riga, ta sha aiki, an dogo sarƙar zinari an sa, an yi ture ka gaskiya, ga lalle ya sha lalle, an sha mascara, an sha foundation, an sha concealer, kwalliya ta kai kwalliya. An ka ce hijabi, ta ce haba haba wanci, duk kuɗin da an ka kashe. To dama buƙatar dai a ga kwalliya ko, to ki bari in ke ta gidan buki ki sa hijabi dogo ki rufe kwalliya. In ka ta gidan buki ki duba gabas ki duba yamma, babu yaron gida, ana buki gidansu ya to ya shigo cikin mata, babu dan kyamara mai hoto, babu dan kiɗi namiji, duk mata na kuwa kuwa ku, babu kayara, kina iya ɗebe ki gwada musu wannan kwalliya, babu lahi, kamar da Allah subhanahu wataala ya ambata. Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da hannayen daman ku suka mallaka. Abinda hannayen daman ku suka mallaka, wasu malamai suka ce su ne bayan ku mata kacal. Duk da qaulur rajih, wasu ɓangaren malamai wanda shine qaulur rajih suka ce hadda maza da mata. Domin na Aisha, na Fatima, manzo Allah sallam ya kai mata bawa kyauta, sai take saye da riga ba ta rufe kwalliyarta ba, sai take ƙoƙarin ta ainihin ɓoye, sai manzo Allah sallam yake ce mata kakke damu, wannan mahaifinki ne da kuma bawanki. Wannan yake tabbatar da cewa bawa namiji da baiwa mace, in dai abin da kuka mallaka ne, ya halatta su kwalle ku. Yanzu kuma ba mu da su bayi, sai a kiyaye. Aw tabi'ina ghairi ulul irba min rijal, ko kuma tsohi maza waɗanda ba su da sha'awa, waɗanda ba su ganin mace su ga sha'awarta, waɗanda sun tsuwa tugud-tugud, su ma da sharaɗin cewa kada ya zama tsohon najadu, tsohon wanda baya da aiki in ba gamce-gamce ba, baya da aiki in ba lalata ɗaya ba, to iri ne bai halatta ya kwalle mace ba ko da ko ya tsufa. Duk da wasu malamai su ma sun fassara cewa awai tabi'ina ghairi ulil irba da cewa namiji wanda allaɗi, wanda alƙalami, wanda al'aurar shi ba ta tashi, wanda ba shi da sha'awa kwata-kwata, shi ma ana ambata shi a cikin awai tabi'ina ghairi ulul irba, wanda bai iya siffanta mace, bai iya cewa ga inda ake gani ga mace a ji daɗi ko abin da ya kama da haka. Aw tiflil ladhina lam yadhharu ala awratin nisa'i, ko ƴaƴa ƙanana, yaro ɗan ƙarami wanda bai iya ganin mace ba ya gane cewa ga inda ake gani a ji daɗi a cikin mace, ko ya iya siffanta mace. Malamai suka yi ta muhawara akan shin daga shekara nawa zuwa shekara nawa ne ake cewa ko ya faɗo cikin gida ko babu hijabi akwai kwalliya bayyane babu damuwa. Aka ce shekara, wasu malamai suka ce shekara 10. To ni ce yanzu kam zamanin ga ɗan shekara 10 sai dai Allah shi sawaka. Za ka samu har budurwa yana da ɗan shekara 7 fa ana ƙyale shi, ko uwayensu fa ɗan shekara 7 ana ƙyale shi shigo. Eh? Ɗan shekara 7, inda za ku yi ku gane yaro ya zamana bai iya siffanta mace ya ce ga wani wuri inda ake ganin na al'auran mace a ji daɗi. Amma yaron da duk ya san wannan, ko da shekara ta 7, ko da shekara ta 5, ya san ga inda ake gani na mace a ji daɗi, to in ya waɗo cikin gida ya ce salamu alaikum, an ce ayan mana ruwa, ce tsaya kai sai na sa hijabi. In ki sa hijabi sannan ya shigo. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, kada su buga ƙawahunsu don su bayyana da abin da yake ɓoye a cikin kwalliyarsu. A wancan lokaci mata sun kasance suna sa awarwaro a kafafunsu, sai ya kasance in mace ta wuce, in maza ba su lura zuwanta ba, sai ta kama wata tahiya tana buga kawa, awarwaron yana kuka. Shi kuma namiji da ya ji kacau kacau sai hankali ne shi dawo inda mace. Yanzu mu kuma ba awarwaro aka sawa ba, akwai takalmin nan yan kwas-kwas, in mace ta sa su ta hau saman tayis tana buga step tana badawa, kana jin kwas kwas.
Kwas. Can wani namiji can ya kwas kwas cikin ƙwaƙwalwa ta kaji ne sai shi kama wayi. Wani bawan Allah an ta aikin hajji. Limamin cikin mota ana labbaik Allahumma labbaik ai harami. Yace to jama'a muna cikin harami. Bai halatta mu kalli mace ba. Da haka ko da shi ya zo ya hisge ka, ka ga mace ka ce subhanallah. Ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Can wani ya ce subhanallah. Wanda ge ne ce ina na in kai baka kallawa. So, wai subhanallah ɗin ya zama wani unwan, ya zama wata alama da ke nuna ga mace nan za ta wucewa. Shi wace ya ji tsoron Allah shi ya gwada mai in shi bai son kallawa. To mu kuma yanzu ƴan kwas-kwas ɗin ga su sun ka zama unwan na bayyana kwalliya. Sai ki zo kina wucewa wani bai jiya ba sai ka ji ana kwas kwas, dole a juyo. Ke ki kira wasu da turare da wannan kwas kwas ɗin da wannan stone stone ɗin da ake sawa ga ɗinki, su suke jawo idanun maza ko ba su gane ku ba su kalle ku. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ku bayan Allah, ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya, ku bi umarnin nan da Allah ya yi muku na cewa ku sa hijabi, da sharaɗin sa hijabi a kulle kwalliya. Ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, domin cewa in dai kun bi umarnin nan na Allah to za ku samu babban rabo ranar gobe kiyama. Allah ya ba mu ikon bin wannan umarni na Ubangiji. Mu sani mutanen ga guda 12, guda takwas muharramai ne. Mutanen ga 12 wa kwalliya ya halatta su gani ba al'aura ba, ko su kansu kwalliya ya halatta su gani ba al'aura ba. To ina muke da matan da ke nuna al'aura su saman hanya? Sai a yawa gyale walakanci kaskanci saman hanya ana tahiya ana nuna, ba nuna kwalliya ba, nuna tsiraici. Mace dukkanin ta al'aura ce banda huska da tayan hannuwa. Wai sai ka ji ana kiran gyalen ga wai ciwon ga na mata aure na, ni ko sashi ban yi. Wa ba mata gyalen aure, wa ba mata aure gyale. Ai da macen aure da wanda ba ta aure ba duk hijabi a nasu. Babu wata wai gyalen ga na mata aure na ko wani ba na mata aure na ba. Wa ƴan mace ta saka kai ta zama kamar mata aure ba ta samun miji. Wallahi sa gyale bai kawo miki miji nagari. In dai hijabi kissa shi bai kawo miji ba, kissa gyale ki bayyanar da tsiraicin ki, to wanda ya taho sadda ya ga gyale ba auren ki ya toyi ba, jikinki na bashi sha'awa. Inda ruhi jiki na hana a samu miji, da ɗiya annabi Yaquba ba ta samu wucewa da ta yi wub da annabin Allah annabi Musa ba. Kwalliyar ruhi jikinta da kamun kanta da kunyarta shi abin da ya sa annabi Musa ya aure ta. Waja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, tana lulluɓe da jikinta tana tahiya cikin kunya da kamun kai, ta yi wub da annabin Allah. Sai ki ce ke baki samun miji sai ki sa gele. To in ki sa gele ba mutumin kirki na ta ba, mai sha'awar jikinki na, ko ya aure ki jikin ya kaso ya cimma, bayan aure sai ya ta musguna miki in ya kai ga abin da ke so ya cimma. Allah ya ba mu ikon a ainihin ɗabbaka wannan umarni na Allah subhanahu wataala. Allah ya shirya mu. Za ku ji halishin yayi kaushi sosai, an waɗe maganganu masu zahi. Wallahi haka nan Allah subhanahu wataala ya umarnin, kuma dole na sai mu yi hankuri mun bi shi. Dole na mu yi hankuri mu ɗebe son duniya, mu ɗebe kwalliya, son kwalliya da cewa na yi kwalabo, kwalliya ta yi kyawu, mu bi umarnin Allah don mu samu tsira gobe kiyama. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Nan zan tsaya insha Allah ta'ala. Ga Malam Bukhari nan kuma ban sani ba ko akwai yanayin tambayoyi. Muna fata da roƙon abin da muka faɗi akan daidai, wannan dacewa ce daga Ubangiji. Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya ba mu lada ga baki ɗaya. Abinda kuma kuskure ya afku, kamar yadda ambata muku, ni ƙaramin ɗalibi ne, kuskure ne daga gare ni. Muna fata da roƙo Allah subhanahu wataala kowane lokaci ya nuna mana kurakuran mu, ya ba mu ikon gyara su, ya shafe su a cikin zukatan mu, ya shafe su a cikin littattafan mu. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha.